Allah ya ƙara malam ikhlasi. Malam, nace menene hukuncin ji ko sauraron waƙa irin ta Larabawa musulmai ko ta Hausawa a musulunci? Saboda ni gaskiya na kasance ma'abocin jin waƙoƙin Larabci ne, to shine nake so na ji hukuncin a musulunci. Nagode, Allah ya ƙara malam lafiya, Allah ya ji kan hajiya, amin. Eh, waƙa ya zo inkari daga sahabbai na jinta kan cewa tana haifar da munafunci a cikin zuciya. To waƙar da suke nufi irin waƙar da ta ƙunshi abubuwa wanda yake na batsa da abubuwa wanda suke na zagi, ko kuma yau suka ƙunshi irin waƙar da ake yi da kayan alatu, al-ma'azif. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ishara da cewa wato abubuwan da suke nazare ɗin nan na al-ma'azif su ne sun haɗa kaga gita da piano da gangama wanda aka sanya mata a igiya, duk wanda dai aka sanya su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutanen al'umma ta za su zo su halatta ma kansu wannan. Kaga ya nuna mene? Ya nuna kan cewa haramun ne, amma lokaci zai zo da an al'umma za su halatta wannan. To saboda haka waɗannan barin su shine yafi. Kuma wato shi illar waƙa, in mutum ta riga ta kama shi saboda shedan da yake amfani da ita, shine aka fassara wastafziz alaihim bi sautika wastafziz man istata'ta minhum bi sautika wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika. Wato ka kai wasa da hankalin wanda ka sami iko a kansu bi sautika, da sautinka. An ce shine waƙa. Shaiɗan yana amfani da sautin mawaƙa domin ya isa ga zukatan mutane. Yasa za ka ga duk mawaƙi za ka ga yana da shaiɗani irin nasa wanda yake sanya masa. Kuma shi yasa wanda ya san wanda shaiɗanin nasu ya zamanto daidai, idan ya zo zai yi wani abu, ya san abin da zai faɗa, sai ya ce waske, sai ya waske. Ya san abin da zai faɗa. To akwai shaiɗan a ciki. To don haka to tasirin shaiɗan shine zai sanya ka abin da yake zai yi kyakkyawan tasiri ga zuciya zai hana ka wannan. Ba abin da yake zai tasiri ga zuciya na abin da ake ji irin Alkur'ani. To idan mutum ya saba da jin waƙa, zai zama to kan cewa ba zai ji daɗin sauraron karatun Alkur'ani ba, wal iyadu billah. Saboda haka wato gudun su shine yafi. An ruwaito daga malaman Madina cewa sun yi rukhsar jin waƙa, aka har ƙaurin ya zamanto mashhuri daga malaman Madina, har Al-Qurtubi yayi littafi akan wannan, amma al'amarin ba haka yake ba a bisa itlaqin sa. Ba haka yake ba a bisa itlaqin sa, domin kamar yadda aka ruwaito daga Imam Malik ya ce mu a wajen mu ba wanda zaka ga yana bin sha'anin wannan sha'anin waƙe-waƙe din illa fasikai. Haka Malik ya ce. Saboda haka aka yi inkarin cewa wannan ƙaunin ahlul Madina ne.